نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا واشي na Lahadi, 6 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1443, wanda ya zo 9 ga watan 1, 2000. Mana tabbatuwa akan addinin kai magana akan mahimmancin karatunsu akwai mata. To ku abin da zan gabatar muku shine darussa daga rayuwar Nana Khadija. Darussa daga ina? Daga rayuwar Nana Khadija radiyallahu anha. Da farko za mu san meye ma'anan sunan Khadija. Wanda suke da abin rubutu ko suke da abin ɗauka su riƙe tarihin Nana Khadija radiyallahu anha. Idan an ce Khadija, ana nufin wacce aka haife ta kafin ta cika wata 9. Mu a nan me muke kiranta da Hausa? Bakwaini. To duk wacce aka haifa bata cika wata 9 ba, a wajen Laraba sai su kira ta Khadija, ma'ana an haife ta da wuri. Mu nan a Hausa sai mu ce bakwaini, su kuma Laraba sai su ce Khadija. Shine ma'ana kenan. Wata 'yar gata ce da Allah ya mata gata, ta fito duniya kafin yadda aka saba haihuwa a al'ada. Kuma wani yakan haura lokacin da aka saba na al'ada. Mai kike kiransa a Hausa wanda ya haura wata 9? Nan mace shekararriya, shekara. Namiji ne fa? Shekarau. Ma'ana kenan mu ma muna da sunayen da muke ba ma waɗanda suka haura al'ada a haihuwa ko suka kasa al'ada a haihuwa. Idan mutum aka haife shi kafin wata 9, sai mu kira shi bakwaini. Idan kuma namiji ne fa? Namijin da aka haifa kafin ya cika shekara, kafin ya cika wata 9, ya sunansa? Na bakwaini. Wake bakwaini ana gaya wa mace, bakwaini ana gaya namiji. Duk wanda aka haifa bai kai shekara 9 ba, bai kai wata 9 ba, ana kiransa bakwaini, sawa'un namiji ne ko mace. Idan kuma ya haura wata 9, sai a kira shi Shekarau idan namiji ne, in mace ce kuma a kira ta Shekara ko? To su kuma Laraba sai su kira ta Khadija. Shine ma'anan Khadija a tsagwaron harshen Larabci. Kuma sai ya zama iyaye sun fi son irin wannan, wato yadda bata wahalar da su ta daɗe a ciki ba, kuma aka haife ta kuma ta zo lafiya, kuma ta rayu lafiya, kuma ta girma lafiya. Nana Khadija ‘yar Khuwailid, shi kuma Khuwailid ɗan Asad, Baƙuraishiya ce. In an ce wa mutum Baƙuraishe a cikin Larabawa, ana nufin wanda ya fito daga zuriyar gidan Annabi Ismail, ɗan Annabi Ibrahim. Nana Khadija ana mata alkunya da sunaye guda uku. Ana kiranta Ummul Qasim, Ummul Qasim, saboda cikin 'ya'yanta akwai Qasim. Ana kiranta Ummu Hindin, saboda tana da ɗa ko 'ya mai suna Hind.
Sannan ana kiranta Ummul Mu'minin, to da Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum. An haifi Nana Khadija a cikin garin Makka shekara ta 68 kafin hijira, ko shekara ta 556 miladiya. Kuma Nana Khadija ta rasu a shekara ta 3 kafin hijira, shekara ta 619 miladiya, tana da shekara 65 a duniya. Nana Khadija ta samu girmamawa daga dukkan ɓangarorin musulunci, kowa yana girmama Nana Khadija radiyallahu anha. Kuma yanzu haka a cikin garin Makka akwai wani guri da ake kira Hajun, makabaratul Ijla a Hajun, a nan Makka aka binne ta. Ta ɓangaren nasaba, Nana Khadija ita ce Khadija ‘yar Khuwailid, shi kuma Khuwailid ɗan Asad, shi Asad ɗan Abdul Uzza, Abdul Uzza ɗan Ƙusai, Ƙusai ɗan Kilab, Kilab ɗan Murra, Murra ɗan Ka'ab, Ka'ab ɗan Lu'ai, Lu'ai ɗan Ghalib, Ghalib ɗan Fihir, Fihir ɗan Malik, Malik ɗan Nadar, Nadar ɗan Quraish, Quraish ɗan Kinana, Kinana ɗan Khuzaima, Khuzaima ɗan Mudrikata, Mudrikata ɗan Ilyasa ɗan Mudar ɗan Nizar ɗan Ma'ad ɗan Adnan. Nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallama da Nana Khadija tana tikewa a wajen Qusayyu bin Kilab. A nan suka haɗu. Kusan muka tashi mukan ce Annabi sallallahu alaihi wasallama Muhammad ɗan Abdullahi, Abdullahi ɗan Abdul Muttalibi, Abdul Muttalibi ɗan Hashim, Hashim ɗan Qusay, ko Hashim ɗan Abdul Manaf, Abdul Manaf ɗan Qusay, Qusay ɗan Kilab, Kilab ɗan Murra. To kakan Annabi sallallahu alaihi wasallama baban Abdul Manaf shi ake kira Qusay, shi kuma Qusay shi ake kira Quraish, saboda shine ya haɗa kan ƙabilun Larabawa Qurayshawa guri guda. So da haka kakan Annabi sallallahu alaihi wasallama na nawa kenan suka haɗu? Muhammad ɗan Abdullah, Abdullahi ɗan wa? Ɗan Abdul Muttalibi, Abdul Muttalibi ɗan Hashim, Hashim ɗan Abdul Manaf, Abdul Manaf ɗan Qusay, Qusay ɗan Kilab. Kakansa kenan na shida shine Qusay. To da Qusay ɗin nan ne suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Nana Khadija ta ɓangaren mahaifin Nana Khadija. Da haka nasaba su ta haɗu da Qusay ɗan Kilab. Da haka ita ma ta ɓangaren uba ba Quraishiya ce, kuma jinin Adnan ce. Adnan kuma tsakaninsa da Annabi Isma'ila ‘ya'ya 20 ne, shi kuma ɗan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sannan ta ɓangaren babanta dai, wannan ita ce nasabata. Babanta kuma shine Khuwailid ɗan Asad. Shi Khuwailid ɗan Asad ɗin nan shugaba ne a cikin Ƙuraishawa, kuma an ruwaito cewa yana cikin waɗanda suka wakilci Ƙuraishawa wajen kai wata ziyara ta musamman zuwa ga ƙasar Yemen, domin a wajen sarakunan Yemen. Kuma yana cikin wanda ya hana wani sarki daga cikin sarakunan Yemen lokacin da ya yi yunkurin zai sace Alhajar al-Aswadi, ya shiga gabansa da mayaka ya hana shi. Kuma yana cikin wanda Ƙuraishawa suka aika shi ya je aka yi ma a Saifu Ziyazin ibn Ziyazin, aka yi masa barka bayan nasarar da ya samu akan Habashawa lokacin da suka zo da nufin su rushe Ka'aba. Allah ya halaka su a shekarar giwaye. To bayan shekarar giwaye da shekara 2 da wannan mulkin ya tarwatse, sai ya zama shi Saifu bin Ziyazin ya karɓi ƙasar Yaman. To cikin waɗanda suka je taya shi murna ko barka akwai baban na Khadija, wato Khuwailid bin Asad. Sannan mahaifiyar na Khadija sunanta Fadima, Fadima bintu Za'ida. Fadima bintu Za'ida ita ce ta haifi na Khadija, ‘yar Asam ɗan Rawaha ɗan Hajar ɗan Abdu bin Ma'is. Ita ma ta haɗu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen Amir bin Ru'ayi ɗan Ghalib. Da haka kenan ta hanyar mahaifiya ma Nana Khadija sun haɗu da manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama a wajen wato Malik bin Nadar, wanda shi kuma shine Quraish ɗan Kinana ɗan Khuzaima ɗan Mudrikata ɗan Ilyas ɗan Mudar ɗan Nizar ɗan Ma'ad ɗan Adnana. Da aka kakar Nana Khadija wato ta kasance ita ma ko mahaifiyar Nana Khadija sun haɗu da nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka kakarta sunanta Halatu binta Abdumanaf bin Qusay bin Kilab. Nana Khadija tana da 'yan uwa kusan su tara waɗanda suka haɗa 'yan uwantaka da Nana Khadija. Na farko akwai Adi bin Khuwailid. Shi wannan Adi bin Khuwailid ɗan uwan Nana Khadija ne. Ana shi nasabarsa ta ƙare yanzu, babu iri-irensa an ce tun a wancan zamanin. Sannan na biyu akwai Awwam bin Khuwailid, wanda akwai wani mutum da ake kira Murratu bin Mut'ib al-Thaqafi, shi ya kashe shi a lokacin da aka yi yaƙin Fijar. Sannan na uku, na Khadija tana da ɗan uwa da ake kiransa Naufal bin Khuwailid. Shi Naufal bin Khuwailid ɗin nan wato shi bai musulunta ba, ɗan uwa na Khadija ne, yana da tsanani sosai, ya tsananta wa musulunci, an kashe shi a lokacin yaƙin Badar. Sannan akwai Hizam bin Khuwailid. Shi wannan Hizam bin Khuwailid shi ma ɗan uwan na Khadija ne, shine mahaifin wani sahabi mai suna Hakim bin Hizam. Shi Hizam ɗin nan wato an kashe shi ma a lokacin da aka yaƙin Fijar na biyu. Sannan na biyar cikin yan uwan na Khadija akwai Amr bin Khuwailid. Ana cewa shine ma ya aurar da Nana Khadija lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo aurenta. Sannan akwai Halatu bintu Khuwailid, ita ma yar uwan Nana Khadija ce, ita ce ta haifi sahabin nan mai suna Abul As bin Rabi. Wace ce za ta iya gaya mana Abul As bin Rabi wa ya aura cikin 'ya'yan Nana Khadija? Zainab. Allah ya miki albarka, Zainab. Kun ga ashe auren zumunta aka yi kenan tsakanin Abul As ibn Rabi da kuma Zainab bintu Khadija, ko? Saboda yar Nana Khadija ce ita mahaifiyarsa Halatu bintu Khuwailid, ita ta haifi Abul As ibn Rabi. Shi kuma Abul As ibn Rabi ya auri yar Nana Khadija, sai ya zama auren mai aka yi kenan? An yi auren zumunta. Shi yasa har yanzu ake yin auren zumunta a kowane karni, a kowane guri. To kun ga wannan shine sahabin nan mai suna Abul As bin Rabi, sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har ta haifa masa ya mai suna, ya sunan 'yan nan da manzon Allah yake ɗauko ta shigo masallaci da ita, in ya sallah ya ajiye ta, in ya ɗaga ya ɗauke ta? Umama. Umama sunanta, Umama. Lalle ana karatu, alhamdulillah. Sannan ta bakwai akwai Ruqaiqa bintu Khuwailid. Ruqaiqa, ba Ruqayya ba, Ruqaiqa, Ruqaiqa. Wata za ta kuma sa ita suna Ruqaiqa. To ita Ruqaiqa bintu Khuwailid ita ce kuma ta haifi Umaima bintu Ruqaiqa. Akwai wata sahabiya Umaima bintu Ruqaiqa, to yatta ce. Sannan na takwas akwai Khalida bintu Khuwailid. Mu ma nan ana sa Khalida ko bintu Khuwailid. To ita kuma sunan mijinta Ilaj bin Abi Salama bin Abdul Uzza, daga kabilan Thaqafi. Sannan akwai Ɗahira bintu Khuwailid. Ɗahira bintu Khuwailid ita ce uwa na Khadija ta tara. Ibn Hajar ya ambace ta a cikin waɗanda aka ambata cewa sahabbai ne. Yake cewa Ɗahira bintu Khuwailid ta uwan mahaifiya, me ake kiranta da Hausa? Yar uwan mahaifi, kanwar babanka ko yar babanka, me ake kiranta? Me ake kiranta? Gwaggo. Ta wajen uwa fa? Ta wajen uwa ita ce inna, ta wajen baba kuma gwaggo. To namijin gwaggo me ake kiransa shi? Kawu ko? To mu kuma sai Jibrili ya zo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan kujera. Shi ya taho gida yake ga mana na Khadija, sai na Khadija ta ce zo mu tafi wajen Waraqatu bin Nawfal. To shi Waraqatu bin Nawfal ɗin nan, wato shi ɗan uwan babansa, wato gwaggwan Nana Khadija ne, gwaggwan Nana Khadija ne mahaifinsa. Da haka shi yasa ta ce masa mu je gurin Wato wane, domin zai iya baka bayani game da abin da ka gani, tunda shi ya karanta Attaura ta Larabci da Injila ta Larabci, so ya san bisharori da aka yi cewa za a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan akwai Haris bin Asad, shine jaddin Abu. Sannan akwai Huwairis bin Asad da Mutallab bin Asad, akwai kuma Usman bin Asad, akwai Ummu Hubaib ko Ummu Habib bintu Asad, akwai kuma Arnab bintu Asad. Waɗannan su ne wato gwaggwanni da kawunnai da shekara 15. To gaskiya wannan ruwaya malaman hadisi sun soke ta, sun ce tsiran da ke tsakanin na Khadija da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kai ko shekara 1 ba, kusan ma shekarunsu daidai. Lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam ya auri na Khadija tana da shekara 25 ne, shi ma kuma yana da shekara 25 ne. Wannan ruwaya da ake cewa tana da 40, shi yana da 25, wato ta girme masa da shekara 15, wannan ruwaya ba ta da inganci. Kuma abin da yake ƙara bayan ta ɓangaren isnadi ruwaya ba ta da inganci, to ta ɓangaren ma'ana ma ba ta da inganci, domin an ruwaito na Khadija ta haifi 'ya'ya shida bayan haɗuwarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma an ce tana shekara 40. Ina kuka taɓa ganin mace daga shekara 40 zuwa sama ta haifi 'ya'ya shida? Daga 40 zuwa sama, ba daga ƙasa zuwa 40 ba, a'a, sai da ta yi 40 kuma sama 40 kuma ta 'ya'ya shida. In akwai wacce ta san wata mace ɗaya a garin nan, ta ɗaga hannu ta ce mana na san wance sai da ta shekara 40 a duniya sannan ta haifi 'ya'ya shida. To kun ga ya ma saɓawa al'adan mata. Mafi yawa haihuwa mata daga shekara 15 zuwa 40 nan ne suke yin mahaihuwar da yawa. In kika kai 40 mahaihuwar ta fara ja baya. Wata daga 40 ɗin ma, tunda malamai sun gaya mana cewa al'ada tana ɗaukewa mata a shekara 47 ne zuwa 50, daga nan mace ta daina haihuwa. So da Allah yakan halicci mace da ƙwayayen haihuwa guda miliyan guda, miliyan guda. Wannan miliyan guda ɗin, da Allah ya ci ya ga dama, kowace mace sai ta haifi 'ya'ya miliyan guda. Amma sai suka ce kafin ta fara al'ada 600,000 sun mutu. Za ta fara al'ada ne da ƙwaya 400,000, 400,000. Kuma duk wata ƙwaya bakwai ne za su fito, ƙwaya bakwan kuma sai shida su mutu, sai ɗaya ne zai sha ko biyu. To wannan ɗaya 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 ɗin aka lissafa a wata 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 har shekara 47 zuwa 51. Daga nan ƙwayayen za su mutu gaba ɗaya. In suka ƙare gaba ɗaya, sai mace ta daina al'ada. To daga nan ba za ta haihu ba. To kun ga ashe kenan bincike da kuma al'ada ya ƙara taimakawa malaman hadisi wajen cewa shekaru na Khadija lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ba 40 bane, ƙasa ne da me? Ƙasa da 40 take. To wannan shine ta ɓangaren abin da ya shafi wato shekarun na Khadija, Allah ya ƙara mata yarda. Wani abu kuma mai ban daɗi ko mai ban al'ajabi shine Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yarda, ta yi aure sau biyu kafin aurensu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta yi aure sau biyu, wanda kenan Annabi alaihi salatu wasalam shine mijinta na uku a wannan lissafi. Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yarda, ta shahara da kirki, ta shahara da mutunci da girma, duk kowa suna ganin girmanta. Har Abu Hurairata ya ruwaito mana hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce matan da suka fi kowanne daraja a duniya kaf guda huɗu ne. Waɗannan matan duk matan duniya ba su kai su daraja ba.
Na farko ita ce Maryam bintu Imran, wadda ita kaɗai ce Allah ya kama sunanta a Alkur'ani. Duk ragowar mata sai dai a ce zaujatu ko imra'atu, amma ita kaɗai ce sunanta ƙarara har da sura mai suna Suratu Maryam. So 34 Allah ya kama sunan Maryam a cikin Alkur'ani. Na biyu ita ce Asiya bintu Mazahim, matar Fir'auna. Ita kuma Allah ya azurta ta da wani abu, shine mijinta shine tantirin kafiri, ita kuma Allah ya azurta ta da imani. Shi yasa take da daraja. Kuma ita tare na Annabi Musa, ita ce mariƙiyar Annabi Musa, a hannunta ya girma. Sannan na uku masu wannan daraja da Abu Hurairah ta ruwaito shine Nana Khadija bintu Khuwailid, ita ce ta uku. Ta huɗu kuma ita ce Fadima bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nana Fatima ita ce shugaban matan gidan aljanna. To a nan ba ku ji an sako Nana Khadija ba, Nana Aisha ba, so da ita hadisin ta daban ya zo, ita kuma ɓangaren ilimi Allah ya ɗaukaka ta. Duk matan duniya ba a yi mace mai ilimi irin Nana Khadija ba, a Nana Aisha ba. Ita kaɗai ta rawaito mana hadisi 2,210. Ita kuma ilimi Allah ya ɗaukaka ta da shi, na ilimin Ƙur'ani da ilimin hadisi da ilimin likitanci da ilimin lugha da ilimin tafsiri da fiƙihu. Ita tare ni manyan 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 malaman da suka karantar da malaman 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 su Imamu Malik, su ne waɗannan fuqaha saba'a, na Aisha ta karantar da su. To da haka bata shigo cikin wannan jerin ba na wato waɗannan mata da suka fi kowanne daraja guda huɗu. Ita ce Nana Maryam, Asiya bintu Mazahim matar Fir'auna, sai Khadija bintu Khuwailid mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Fadima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yarda, ta yi aurenta na farko da wani mutum da ake kiransa Abu Hala bin Zurara bin Nabash at-Tamimi. Wannan shine mijin Nana Khadija na farko, kuma sun ɗan zauna tsawon lokaci har Allah ya azurta su ‘ya'ya guda biyu, da Hindu da Hala. Sai Allah ya masa rasuwa. Mutum ne mai arzikin gaske, ban mata maƙudan kuɗi. Dama ita ma mai arziki ce, sai ko mijinta ya rasu ya ban mata kuma wasu maƙudan kuɗin. Da haka sai ta zama mai kuɗi akan kuɗi, ta zamo baloniya. Bayan rasuwarsa sai kuma wani mutum na biyu mai suna Atiku bin Ais al-Makhzumi, shi ya auri na Khadija a matsayin mijinta na biyu. To shi an ce rasuwa ya ko an ce a rabuwa suka yi da ita. A ce mijinta na farko an tabbatar rasuwa ya, mijinta na biyu ne ake saɓani rasuwa ya ko rabuwa suka yi. Shine ma al-Imam Zahabi yake cewa Khadija farko ta kasance matar Abi Hala, mijinta na farko shine Abu Hala. Bayan Abu Hala, wato mijinta na farko ya rasu, inji al-Imam Zahabi, sai kuma wato ice ta haifa masa yaya, akwai Hindu bin Abi Hala wanda da shi ma ake masa suna, sai ta auri kuma Atiku bin Abid bin Abdullahi bin Amr bin Makhzum, shi kuma sai ya rabu da ita. Daga nan kuma sai Allah ta'ala ya kaddara aurenta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tunanin Khadija tana yin kasuwanci, amma kasuwanci na mudaraba. Kun san me ake kira kasuwancin mudaraba? Misali, kina da kuɗi, ƙawarki kuma ta iya kasuwanci amma ba ta da kuɗi, ke kuma kina da kuɗi baki iya kasuwanci ba. Sai kika ɗauko kuɗin kika bata cewa to ga kuɗi na ki dinga juyawa, ke da ƙwarewarki ta kasuwanci, ni kuma da kuɗi na, in mun samu riba sai mu raba, ni mai kuɗin na ɗauki kaso kaza, ke mai juyawa ki ɗauki kaso kaza, bisa amana. To ita kuma sai ta karɓi kuɗin tana kasuwanci, in an samu riba sai ku raba, ki ɗauki naki kasan, ki bata nata kasan, gwargwadon yadda kuka yi yarjejeniya. To tana na Khadija tana kasuwanci, amma ba yawo take yi ta tafi Dubai, ta tafi India ko China ko Jidda ko kaza ba. A'a, tana zaune a gida, amma in ta ji mutum yana da amana, kun san ba a ba mutum kuɗi fa sai yana da amana. In kika ba wata kuɗin ki, wallahi cinyewa za ta kuma ta yi mursisi.
Ce na kuɗi na, ta ce babu, mu tafi kotu. Ta san kotu jan magana za a yi ta yi. Wata ta ce ko kuma kiman Allah ya isa, ki ƙyale ni da Allah. Wasu ɗauka ƙyale mutum da Allah abu ne mai sauƙi. A ƙyale ki da Allah, ki san Allah ba ne. Duk wanda ta san ta cinye ma wata kuɗi ta biya ta, kar ki ce a ƙyale ki da Allah. Haɗuwa da Allah ba abun wasa ba ne. Saboda haka idan ta ji mutum mai amana, sai ta ɗauko kuɗinsa, kuɗinta, sai ta bashi, kuma sai ta haɗa shi da yaronta. Ba ta baka kai kaɗai ka tafi ba, sai ta sa maka ma'aikata tare da kai. To ana cikin wannan hali ne sai ta samu labarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma ya taso, shi ma kuma gidansu gidan kasuwanci ne, domin mahaifinsa Abdullahi ɗan kasuwa ne, hakanan kuma kakansa Abdulmuttalibi ɗan kasuwa ne, baban kakansa Hashim ɗan kasuwa ne. Da haka dukkansu sun shahara da kasuwanci. Wannan da Allah ya ce li'ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf, suna tafiya zuwa Sham, suna zuwa Yaman ko Habasha a lokacin hunturu da kuma lokacin bazara. To kuma abinda wanda zaka ba kuɗinka mai amana, mai gaskiya, mai amana. To sai na Khadija ta ji ana taya banga wani matashi ya taso da gaskiya da amana. Sai ta sa aka kirawo shi, ko ta aikawa ba wato dan abin nan din mahaifinsa, dan uwan mahaifinsa shine Abu Talib. Lokacin kakansa ya rasu, Abdul Muttalib, yana hannun amminsa Abu Talib. Shi Abu Talib da Abu Talib da Abdullahi mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya. Wannan ne yasa Abu Talib yake ƙaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bai taɓa ya ƙasa ba ko da kalma ɗaya. Kuma ya ba matarsa dama, Fadimatu bintu Asad, ita ce matar Abu Talib, ‘ya'yanta shida, ya ba ta dama da ita da ‘ya'yanta duka su shiga addinin Musulunci. Da haka da ita Fatima bintu Asad da ɗanta wato Jafar da Aqilu da Aliyu da Jumana da kuma Ummu Hani. Ɗanta ɗaya ne bai musulunta ba, shine Talib. An ce an kashe shi a Badar, kafiri. Amma duk ragowan sun shiga addinin Musulunci. To saboda haka Abu Talib lokacin tattalin arzikinsa ya yi ƙasa, baya iya fita kasuwanci. Da aka bujirowa da Annabi alaihi salatu wassalam wannan tafiyar, kuma dama ya taɓa zuwa yankin sau ɗaya tare da amminsa lokacin yana ɗan shekara 12. Da haka sai ya ce ya karɓi wannan kasuwancin. Sai na Khadija ta cewa tana da wani yaro mai suna Maisara, sai ta kira shi ta ce masa, zan ba wa Muhammad dukiyata, zai tafi kasuwanci Busra a ƙasar Sham, ina so ka kasance tare da shi, kuma kakka saba masa, kai ya ce ka yi ka yi, kai ya ce ka bari ka ƙi bari. Kuma ina so ka dinga lura min da shi, maganarsa, zamansa, tafiyarsa, ya yake gudanar da rayuwarsa, ya yake mu'amala da mutane. Ta haɗa su tare, ta ba su dukiya. To Annabi alaihi salatu wasalam ƙwararren ɗan kasuwa ne shi ma. Da ya tashi sai ya siyi kaya da kuɗin, ya tafi da shi, ya je ya siyar, ya siyo wani kayan kuma ya zo maka aka siyar. Nan da nan sai ga riba, kuɗi ya burin ƙasa, riba ta burin ƙasa. Sai na Khadija ta ga an samu maƙudan kuɗi, an samu riba mai yawa, kuma ga dukiyarta. Aka zo aka raba riba, ta bashi kasansa, ta ɗau kasanta. To wannan abin sai ta kira Maisara ta tambaye shi yaya ice yana da amana, yana da gaskiya, yana da tawazu'u, yana da mutunci. Kuma ma na ga wani abun mamaki shine ya zauna ƙarƙashin wata bishiya, sai wani bayahude ya kira ni ya ce min, wancan ka duba idansa, akwai wani ɗan jajaja haka a ciki. Ya je ce akwai. Ya ce to wannan shine annabin ƙarshen zamani, ka riƙe shi da kyau. Shi yasa malamai suka yi ta neman shi Maisara ina tasa ta ƙare ne. Bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ji tarihin Maisara ba. Shin ya rasu ne kafin wannan lokaci, ko a'a ya musulunta lokacin da aka aiko, ko bai ƙaraso lokacin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Daga nan tarihin Maisara ya ɗauke. To shikenan sai na Khadija ta sanar da Gwaggwanninta cewa tana son za ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yadda ake da in za a aure, ba kai za ka je ka samu mace akan hanya, alo, biki ji ba, biki ji me ba. Su ba haka suke ba da an za su yi aure. In za a aure, in ka ga yarinya kana so, to sai ka sanar da babanka ko kanin babanka ko wani ɗan ƙaramin ƙaramin baba a cikin babanninka wanda za ku iya magana da shi, ba mai gemu fari da yawa ba, ba kuma tsoho da yawa ba. Sai ka nemi mai ɗan wanda ka sa akwai baffanni yan ƙanana ƙanana, to sai ka samu irin wannan ka kyara masa, shi kuma sai ya je gida ya faɗa, sai a ce eh, gidan waye? Sai su binciken su, sai su je, sai shi a tura wakili ya je ya ce mun ga iri a gidanku muna so. Da iyayen da suke fara wa mutum zance, babanka ne zai fara zuwa zance tukuna kafin kai ka je, shi zai fara zuwa ya maka zancen. Su kuma iyaye su ce to su ma a ba su dama su nasu binciken. In suka amince sai su haɗu su tattauna, sai a ce to a ba shi dama ya zo. Kai kuma sai ka nemi waye abokinka na kusa, sai ka ɗauke shi, sai ku tafi. Kuna yi kuna sun da kai. Su ma can sai a turo ta da ƙanwata ko da ƙawarta, ta zo da ‘yar tabar mata ta ɗan shimfiɗa muku, ta koma gefe ta sunkui da kai ta rufe fuskarta. Haka ake zancen. Yanzu ko haka ake yi, kere-kere kenan. Saboda haka sai aka sanar da iyaye su shigo, an fara daidaitawa. Kuma dama su a lokacin kowa yana da dama ya bijirar da kansa ga ɗan uwansa. Saboda haka sai aka gaya wa su ma ammomin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum uku suka je, da Abu Talib da Abbas da Hamza. Su suka wakilci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen zuwa su gabatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da aka je, to wa zai yi magana? Sai Abu Talib ya tashi, irin zaka gabatar da naka, kowa zai gabatar da nasa. Su ma in mazan sun gabatar da mijin a gaban iyayenta, su ma iyayen za su su gabatar da matarsu. To da suka zauna su uku a matsayin wakilan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Abu Talib ya tashi ya ce mun godewa Allah wanda ya halicce mu daga zuriyan Annabi Ibrahim, sannan kuma muka fito daga gidan Annabi Isma'ila, kuma daga cikin Ma'ad, ƙabilan Ma'ad, sannan kuma mu ne tushe na Mudar, sannan kuma mu ne masu kula da harami, mu muke kula da ɗakin Allah, kuma Allah ya sanya wannan ɗaki a hannunmu, kuma muna cikin haraminsa amintacce, kuma mu ne Allah ya sanya hukuncin mutane a wannan gari a hannunmu. Ga ɗan uwan ɗan ɗan uwana nan Muhammad ɗan Abdullahi, ba za a auna shi da wani namiji ba a daraja da girma. Maɗaukaki ne, mai daraja ne, mai mutunci ne, mai hankali ne. Ko da yake ba shi da kuɗi, ya ce kuɗi masu ƙarewa ne, amma yana da tsarkin asali, yana da girma, yana da daraja, yana da mutunci, kuma yana da hali mai kyau. Kuɗi ne kawai baya da shi, ya ce kuma kuɗi masu ƙarewa ne. Za ka iya waye gari yau da arziki, gobe babu, ko gobe da akwai kuma jibi babu. Yace to ya zo yana son yakku Khadija bintu Khuwailid, saboda haka muna son amincewarku, in kun amince za mu ba da sadaki kaza. Sai kuma Waraqatu bin Nawfal, shi kuma ya wakilci ɓangaren Nana Khadija, ya ce to yabo ya tabbata ga Allah, mun yarda da abin da kuka faɗa na ɗanku mai daraja ne, mai kima ne, mai mutunci ne, mai ɗaukaka ne, mai kaza ne. To mu ma fa ƴan mu fa ba kan wallasa ba ce, ita ma mai daraja ce, mai kima ce, mai mutunci ce, kuma 'yar manyan mutane ce, kuma an mata shaida da mutunci da girma, ga ta kyakkyawa, ga ta mai mutunci, ga ta 'yar asali, kuma ga ta mai kuɗi. Na'am. To saboda haka wannan auren aka yi shi yayi, da haka mu ma mun amince. Shikenan aka amince, aka ba da sadaki, aka kuma ɗaura auren Nana Khadija da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata ruwayan kuma an ce ita tana da wata ƙawa, ita na Khadijan. Wannan ƙawar ta ita ta fara aikawa ta je ta jiyo mata ko kuma ta nemo mata wato yadda za su haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ƙawa ta ita ce ta shige gaba, ta je ta gabatar da Nana Khadija a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafin wato iyayensa su zo.
To wannan aure dai an yi shi, kuma an yi zama na shekara 25 tsakanin Annabi da Khadija. Ita kadai bai mata kishiya ba, sai da ta shekara 25 suna tare. Kuma a shekara 20 ba su taɓa yin sa'insa ba, ba su taɓa yin faɗa ba, ba ta taɓa saɓa masa ba, bai taɓa saɓa mata ba. Duk inda dama an ce mata asali kamar dokin asali ne. Duk wata wahala ko daɗi da manzo Allah ya shiga, tare suka shiga da Khadija. Dama ka ga mace tana tare da mijinta lokacin akwai, tana ja da baya lokacin babu, to ba shi ta shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake wace ce ba na Aisha ce ta biyu ba, Saudat bintu Zam'ata ita ya fara aura, sai kuma Nana Khadija ita ce, Nana Aisha ita ce ta uku. Nana Aisha saboda ganin gidansu gidan arziki da wadata, ga babarta ita ma mai faɗa a ji ce, Ummul Khair, abin nan kai Ummu Ruman, Ummu Ruman, ko mahaifiyar sai na Abubakar Ummul Khair Salma, ita ma sananniya ce, mai arziki ce, ga babansa kuma. So da haka wannan yasa take jin cewa ai ta shafa kowace mace. Sai wata rana sai ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai da an ce ga kawar Khadija ta jo, sai manzo Allah ya ta farin ciki, ya ta murna, kawar Khadija ce, shigo mana yaki, bismillah, zauna a can. Ko yasa a yanka rago sai a rarraba wa gidan kawayen Khadija da ƴan uwanta. Wata rana ƴan uwan na Khadija ta jo, Annabi ya cire mayafinsa ya shimfiɗa mata ya ce ta zauna. Sai kishi ya kama Nana Aisha, sai ta zo ta same ta ce, wai zan maka tambaya, a san mata da iya abin nan, kai ne ka zo za ka yi kiwo nan ɓangaren, ga ciyawa nan fulfulful, ba wanda ya taɓa yin kiwo a gurin nan, kuma duk mutane sun yi kiwo, sun tattake gurin, sun tattake, sun bi ta kai, sun yi waye, a ina ya kamata ka sa dabbobin ka su kiwo? Sai ce inda kowa bai kiwo. Ce to wannan bazawara ce ka aure ta taɓa yin aure sau biyu, ni ko budurwa ce ka aure ni ba ma, to ya za ka fi? Sai ce ke tsaya ya na ga inda kika dosa. Nana Khadija ba ni da kamarta, ta so ni lokacin da kowa ya ƙi ni, ta ba ni lokacin da kowa ya hana ni, ta yi imani da lokacin da kowa ya juya min baya. Duk wahalar duniya da ita muka sha, Allah bai musanya min kamar Khadija ba. Allah ya azurta ni da ƙaunarta. Akwai lokacin da mala'ika Jibril ya zo daga sama, musamman Allah ya aiko Jibrilu, ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Khadija za ta zo maka yanzu da abinci ko da abin sha, in ta zo ka gaya mata Allah yana gaishe ta, Allah yana gaishe ta. Inna lillahi. Sannan kuma kai mata bushara Allah ya gina mata katafaren gida a cikin aljanna. Shi kansa gidan, wato bulo ɗin da aka yi shi da shi zabar jaji ne da yaƙutu da zinare, kuma a cikin GRA ɗin aljanna, inda ba kowane ɗan aljanna zai sai je. Abinda aka aiko na Khadija da shi kenan. Kun ga ku ai ba za a haɗa kai da Khadija ba. Akwai lokacin da Aisha ta ce, wai ta wannan tsohuwar matar taka mai cin zanzana, mai jan kumatu, mai ce ke tsaya haka, babu kamar Khadija. Ta ce wallahi sai da nai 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 in wuce Khadija, nai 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 in wuce Khadija, na gaba zan wuce ba, sai na dawo ta biyu. Kuma haka ake son namiji. Matar farko ɗin nan da aka sha wahala da ita, aka sha kunci da ita, kaka ga yanzu dan ta tsufa ka ce a yanzu na yi sabuwa. Waye tsofar da ita? Waye cinye mata ƙuruciya? Waye ƙara mata da ƙarfi? Waye ƙara mata da yarinta? To kun ga ashe kenan bai kamata miji, na'am, ya juya matarsa baya a lokacin da ya ga ƙarfinta ya ƙare, ko kyanta ya ƙare, ko ƙuruciyarta ya ƙare, ya juya mata baya ba, ya watsi da ita ba.
Kuma ke ma baki adalci ba, don miji ya auro ki, kin tarar da shi da matarsa sun gama buguwa, sun gama goguwa, sun gama shan wahala. Bai kamata in kin shigo kuma ki ce za ki ƙiyayya da rigima da wannan matar ba. Haka ita ko bai kamata ke kuma don mijinki zai ƙaro wata kuma ki ɗauki gaba ki dasa ma wannan ba. Ai kin gama cinye rabon, kafin waccan ta zo kin cinye mijin ma gaba. To da kin ga ashe kenan wato babu rigima tsakanin wannan ta ɗaya da ta biyun, ko ta biyu da ta uku, ko ta uku da ta huɗu. Saboda haka amma ka ba kowace matsayinta, ka aje kowa akan kujerarta. Nana Aisha take gaya mana lokacin da aka fara wa Annabi alaihi salatu wasalam wahayi, yana cikin kogon Hira, da ya gamu da mala'ika. Dama za ka ga idan kana cikin tsoro, to wanda ka fi so kake zuwa ka gaya wa halin da kake ciki. Kamar yanzu mutum yana da damuwa, kowa za ka gaya damuwarka? Duk wanda ka ga ya koma gefe da kai ya gaya maka damuwarsa, to ya yarda da kai ne. Kai kuma ka gaya wa kowa. Kowa yana da mutumin da iya yarda da shi a duniya, wanda idan abu ya ci shi a rai ya dame shi, zai je ya gaya masa. To Nana Khadija, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika, sai ya kwararo gida, sai ya zo ya ce mata: "Zammiluni, dassiruni, ɗauko mayafi ki rufe ni, ɗauko bargo ki lulluɓe, ɗauko gwado ki rufe ni." Ta ce: "Me ya faru?" Ya ce: "Na ga abin da ban taɓa gani ba. Na ga wani mutum, shi ba a sama ba, shi ba a ƙasa ba, kuma ya zo ya ce min na yi karatu. Ni kuma wanda ya taɓa tarata ya ce in yi karatu, to wace makaranta? Ba firamare, ba sakandare, ba jami'a, ina zan je to in yi karatu? Amma ya ce sai na yi karatu. Na ce masa ni ba karatu nake ba. Ya kama ni, ya makare ni, ya makare ni, sai da na ji kamar zan mutu, sannan ya sake ni, ya ce yi karatu. Sai da muka yi haka har sau uku, sannan ya ce min: "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." To ina jin tsoro, anya ku ba wani abu ba ne? Na Khadija ce: "Ka kwantar da hankalinka, ba abin da zai same ka, la yukhzika Allahu abada." Kun ji irin matar da ake so. Miji ya zo albashi ya kare, ko ya zo ƙarshen wata, ko ya yi ritaya. Kun san baka gane matarka in kai ma'aikaci ne sai ka yi ritaya. Lokacin kana cikin sabis ana ta samun kuɗi, ana ta facaka. Yanzu kuɗi ya ƙare, nan zaka gane. In ka ga fuskar matarka ta canza, to dama kujerarka ta biyo da kakinka, yanzu kaki ya tafi, kujera ta tafi. Ka ai muku ta matar ciyaman. Wani ciyaman ne yana kan kujerar ciyamanci, ya auri wata, ashe ita kujerar ta biyo. Aka ta facaka, malam, honorable, honorable, waye waye, ana tenuwa na karewa, ana sauke shi a ƙasa. Sai ta ce: "Ban takarda." Ta ce: "Kamar yaya?" Ta ce: "Kai ka ɗauka kai na biyo, kujerar ka na biyo, kuma kujerar ta ƙare, ban takarda ta." Ya kawo ta gurinmu, muka yi muka yi da matar da ta ce: "A malam, shi ma ya san nafi ƙarfinsa, rigimarsa ce kawai ta sa. Kuma yanzu ana kujerar na ana ce yanzu ya sauka, me zan da shi? Da aka yi ban takarda ta." Muka je, to kai ka bata kawai, kai ka kiyaye gaba. Allah ya kiyaye gaba, ciyama. To kun ga Nana Khadija ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: "La yukhzika Allahu abada." Kowa yana buƙatar matar da za ta ce maka: "La yukhzika Allahu abada." Saboda ana tsakar tafiya, rayuwa canzawa take. Yanzu wani za ta auri mutum da talauci sai ya arziki, wata za ta auri mai arziki sai ya talauci. To wacce ta auri mai arziki ya talauce, wa aka jarabta? Ita matar. Idan kuma kika auri mara kuɗi ya arziki, wa aka jarabta? Shi aka jarabta. Zai ga matar talauci ce ke, kuma yanzu shi ya yi arziki. Ba dole ne ya zauna da matar talauci a cikin arziki ba. Haka kuma wani zai yi aure, sai ta aure shi da arziki, sai ya tsiyace, ita kuma an jarabce ta. Ko kuma ki auri mai lafiya sai ya kamu da ciwo, ko kai ka auri mace da lafiya sai ta kamu da ciwo. To ni a nan na fi yarda da mata. Za ka auri mace kana da lafiya, ka kamu da ciwo, wallahi ta zauna ta jinyar ka kamar ita ta haife ka. Amma na ga maza da yawa wanda idan suka auri mace ta kamu da ciwo, sai ka ji yana cewa: "Akarama kalla, wai me ya zo a hadisi ne?" In ce abin da ya zo a hadisi ka ci gaba da riƙe ta.
Wai yana neman me ya zo a hadisi? Eh, a masa bayani cin za a iya korarta, a ɗauke ta haka da ciwo a kai wa iyayenta. Yanzu kai dan Allah, da matarka za ta samu ciwo a gidanka, wataƙila ma ciwon da ta samu wajen haihuwar ɗanka ne, wataƙila ciwon da ta samu wajen yi maka hidima ne, ta zame wajen dafa maka abinci, ta taka tayil ta zame, ta faɗo da kafa bene ta karye, ko wajen kai maka ruwan zafi ne, ruwa ya zame ya jiƙa ta ƙone, ko wajen yi maka hidima ne ƙafarta ta bige. Kawai sai ka ji mutum yana cewa wai zai ɗauke ta haka da ciwo ya kai ta gidansu. Kai dan Allah za ka so a yi maka haka? Yakka tana aure a wani gida, kawai dan ta gamu da larura sai a ɗauko ta ya raɓe raɓe a zo a jibge maka. Ka ba mutum mace da lafiyarta da ƙuruciyarta haka. Ai wani uba yawa wani siriki, ya aura masa yaye da suka shekara wajen 25, sai kawai ya koro ta. Uban ya ce mu je. Shi ma da yake uban tsohon soja ne, akwai rigima. Ya ce mu je, ni zai wa bariki, mu je. Suka ya ce kai wannan ya aka yi? Ce na ce ta tafi gida. Ce gidan uban wa za ta? Ya ce in kana son ta dawo gidana, dawo min da ita yadda ka ɗauke ta. Ya ce sai da ta dawo raɓe-raɓe. Ka cinye mata ƙuruciya, ka cinye mata ƙarfi, ka cinye mata kyau. Wa zai sallama da ni yanzu ya ce yana son wannan? Ya ce wallahi ba zan karɓa ba sai ka damun da ita yadda take, in ba haka ba wallahi zan zo da sojoji mai ma dukan tsiya. Ya ce shiga ciki, matsa. Ya ce ta matsa, shiga ciki. Ya ce shiga ki zauna a nan. Ya ce in ka ƙara cewa ta fito, zan sawo tsohon rigata ta soja in zo mu yi damba da kai. Ce kai sallama ka kwanta a gabana in ɗauki ‘yata in baka lafiya lau malam, dirarriya tsiyayya, sai yanzu ka tsiyaye ta ka cinye ta sai ka kawo mun. Ce wallahi ba zai yi ba. To kun ga irin wannan uban ake buƙata, wanda zai tsaya wa ‘yarsa gata. Mutane da yawa sun ji haushin Sheikh Bello Yabo lokacin da ya tarewa ‘yarsa faɗa. To ni kuma wallahi ban ji haushinsa ba, ni burge ne Allah, ni burge ne. Ka aure da mutum ya kuma a wani gida aje a abin nan ɗinta, ya ga za a cutar masa ya tare mata faɗa, ya zazzagi kishiyar da ‘yar kishiyar uban mata na shi ne ko ya yi daidai. Yawwa, kaji kun ce ma ya yi daidai. Ai ba za ka aurar da yarka kuma wai don ka aurar da yarka ka ga wani sakaran miji ya bar matarsa da yarsa suna cin mutuncin yarka, kai kuma ka zauna wa kai malami ba ne. Tashi kai dan mara ka tafi gidan Allah, ka je ka kare mutuncin yarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ai haka yi wa Nana Fatima ko lokacin da Sayyidina Ali zai ƙara aure, ya ga zai auri yar Abu Jahil ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam tashi ya huɗu ba ya ce sam, ba da yata ba, in dai zaka auri wannan yar makiyin Allah da yar masoyin Allah a gida ɗaya ba zai ba, za a yi ta gori a yi ta faɗa, ita za ta zagi babanta, ita ma ta rama. Yace sam, ka sako mintawa, in dai zaka auri wannan sako mintawa. Haka ake son uba, ko ka aurar da yarka kakka bari a wulaƙanta ta. Kuma an so ma wata ranka dinga zuwa gidan yar taka, kakka zauna kana uba sai ta zo ta gaishe ka. Kai mata waya ka ce ke zan zo gobe in gaishe ki, ji daɗi ba a ga babanta ya zo har gida, har ƙofar gida ya sa abada. Innaka latasilur rahim wa tahmilu ala nawa'ibul haqq wa taqadu dai. Tace Allah ba zai tozarta ka ba don kana taimakawa marashi, kana tufatar da mara tufafi, kana ba daga dan dan uwanka ɗin nan. Yawa Annabi sallallahu annabi ya masa bayani sai ya ce hazan namus, ai abin da ka gani ba aljani ka gani ba, mala'ika ka gani, irin wanda aka sauka wa Annabi Musa. Wannan bishara ce cewa kai ne annabin ƙarshen zamani. Ina ma ina da ƙuruciya in taimaka maka lokacin da mutanen garinka za su faɗa da kai har su fitar da kai da garin nan. Annabi sai yake cewa za su fitar da ni, ce za su fitar da kai, ai ba wanda zai zo da gaskiya a bashi ya zauna lafiya. Nana Khadija wannan abin ya daɗa ƙarfafa ta. Shi yasa in kuka duba ba a yi rayuwar Madina tare da Nana Khadija ba, rayuwar Maka aka yi. Rayuwar Maka kuma rayuwar kunci ce.
Kullum a cikin duka, a cikin kai hari, a cikin zagi, a cikin ƙage, a cikin sharri. Kuma irin wannan marhala a nan ne ake gane macen asali, wacce ta jure a wahala, ta jure a kunci. Mijinta ya shiga yanayin da kowa ya juya masa baya, ka waiwaya ka gama ta ka wala sai ka ji kamar duk duniya tana tare da kai, ne ta kusanci da kai. Yanzu akwai wani da yake da mata biyu, sai larura ta same shi, sai ba su zaɓi, ya ce to kun ga yanzu na samu larura, ba zan takura muku ba, wacce za ta zauna to ta zauna haka da ni da larura, wacce kuma za ta fita wallahi ba zan zarge ta ba, ta fita. Sai amarya ta ɗaga hannu ta ce ni kan fita zan, a bani takarda ta. Ya ce to na gode, ga takarda ga ɗan wani abu. Ya ce kefa uwar gida? Ta ce wa ni har kabari muna tare da kai, yadda na zauna da kai babu komai, abin ya zo ya ƙare, kana da lafiya haka zo baka da lafiya, ina nan tare har kabari. Ya ce to Allah ya miki albarka, ke kuma ga takarda ga ɗan wani abu, kya yi jari kuma. Sallame ta. Kowace ta yi daidai ai. Da wannan ta ce za ta zauna kuma zaman ta ƙiƙewa, ƙarar ta faɗi gaskiya aka sallame ta. Wannan ko ta ce za ta zauna, ta zauna, aka yi ta tafiya. To saboda haka Nana Khadija irin matar da ake so ce, ya kamata ku koyi halin Nana Khadija ta wannan ɓangaren. Darussan da za mu koya daga rayuwar Nana Khadija bai wuce waɗannan abubuwan: lokacin da aka farawa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, da kuma abubuwan da ya gamu da su, da irin gudunmawar da Nana Khadija ta bayar wajen ƙarfafa masa zuciya da amminsa Abu Talib. Sannan kuma abu na biyu shine Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yarda, ta haifawa Annabi sallallahu alaihi wasallama ‘ya'ya guda shida. Waɗannan ‘ya'ya guda shida, mata guda huɗu, maza guda biyu. Dama ‘ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya bakwai ne. Ragowar matan Annabi ba wacce ta haihu, duka ba su haihu ba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah cikin hikimarsa shi ya san hikimar da ya tsara akan rashin haihuwar matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma akwai hikima babba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara ‘ya'ya, wani namiji ya girma, wani sai ya zo ya ce mana shi ma annabi ne. Ca zai a yoku kuna ga Annabi Ibrahim ya haifi ‘ya'ya guda biyu sun zama annabawa, Annabi Yaquba ya haifi Annabi Yusuf ya zama annabi, Annabi Zakariya ya haifi Annabi Yahaya ya zama annabi, Annabi Dawud ya haifi Annabi Suleiman ya zama annabi. To mu ya za a ce nama annabin da ya haifi ɗa bai zama annabi ba? Jahilai ta su gaskiya ne. To sai Allah ta'ala ya ɗauke ‘ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama suna ƙanana guda uku. Ta aka ce to me yasa ya haihu inda ba za su girma ba? Sai mu ce don Allah ya toshe kafar masu cewa ƙarshen Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ƙare. Sai Allah ya ce inna shani aka huwal abtar. Wanda yake ƙinka yake ƙyamaka shine zai ƙarshe, shine zai yankakken baya, amma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai yanke ba. Sai Allah ya sa ‘ya'yan maza wanda dama fitina ta faɗawa a kansu, an fi cewa su ne za a ce su zama annabawa, sai Allah ya ɗauke suna ƙanana. Akwai Alqasim, ya rasu yana ƙarami. Akwai Abdullahi At-Tayyib Tahir, ya rasu yana ƙarami. Akwai Ibrahim, wanda shi watansa 19 ma ya rasu. Shine lokacin da ya rasu Annabi ya hawaye, bai rushe da kuka ba, amma sai ga hawaye yana zubowa. Sai ce tadma'ul ayn wa tahzunul qalb wa la naqulu illa ma yurdi rabb wa inna li firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Yace zuciya tana jin zafi, ido yana zubar da hawaye, amma ba za mu faɗi wata magana ba sai wacce Allah ya yarda da ita. Hakika mun yi bakin cikin rabuwa da kai Ibrahim. Aka je aka yi jana'izarsa. To ɗanta na farko shine Alqasim, babban ita ita ce Zainab. Zainab ɗin ita ce aka yi mata auren zumunta da Abul As ibn Rabi. Abul As ibn Rabi ɗin nan, kamar yadda muka faɗa, ɗan gwaggwanta ne ko? Kuma sannan na biyu baffanta kai, ɗan baffanta ne. Sannan na biyu wato mutum ne mai kirki shi ma. Don lokacin da aka yi auren, kafin zuwan musulunci aka yi auren. Bayan musulunci ya zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi da gare shi ya bata dama ta yo hijira. Ya bata dama ta yo hijira. Da aka zo Badar, sai aka kama shi a cikin waɗanda suka fito yaƙin Badar. Da aka kama shi cikin wanda ba a kashe su ba, amma an kama su a filin daga, sai aka ce kowa ya kawo fansa a sake shi. To shi ma shi ba da abin da zai fanshi kansa. Sai ita Zainab, ku duba macen asali malam, ta koyi halin kirki daga babu. Isan zaka auri mace ka kalli babarta. In ka ga babarta musifaffiya ce, Mafi yawa ita ma ka samu masifafiya ce. Idan babata mai mugun kwaɗayi ce, da wuya ka same ta ita ma ba mai mugun kwaɗayi ba ce, saboda mafi yawa kaɗan ake samun ya ta saba halin uwa. Amma mafi yawa saboda kullum suna tare, in ma kaga tana yi wa baban yarinyar, me ake kiransa, tsiwa, to mafi yawa saboda yawan ganin tsiwar da ake yi, sai kaga ta koyi tsiwar. Amma ko ta yarinya wallahi ta bugo min waya tana kuka, ta ce min, "Malam, wallahi kullum faɗan babana da babata yana damuna. Kullum sai sun yi faɗa, sai ka ce yan dambe ko yan kokawa." Na ce, "To ke ki dinga taimaka uwarki ba." Ta ce, "Aba malam, ya zan taimaka uwata akan baba?" Na ce, "To ki taimaka uban mana." Ta ce, "Ya zan taimaka babana kuma?" Sai na fahimci tana da hankali. Zira ta ne kuma sai na ga bata zuru ba. Kaga tana da hankali. Na ce, "Ki taimaka baban naki mana, ku baba ki mana, ku yi wa uban duka." Ta ce, "Aba malam, baban nawa?" Na ce, "To ki taimaka wa baban, ku wa uwar duka." Ta ce, "Haba malam." Na ce, "To tana da hankali." Ta ce, "Ai bana shiga, abin da yake damuna." To kun ga irin wannan bata koyi halinsu da faɗa ba. Amma wata tuni dana ta yi ɗamara, jin haushin uban take saboda yawan faɗa da ake da babarta, har uwar ta mata kamfen, ta jefa ta a jam'iyyarta. Wata haka har da ita ake wa uban rashin kunya. To yanzu wannan wacce ta ga ana yawan cin kwalar babanta, ana marin babarta, ana damba da babanta da babarta, in ka ɗauko ta kai ma wata ran ba ka ga ta ci kwalar ka ba. Ta kwala a gurinta wata tsiya ce, ta babanta ma an ci, balle ta mijinta. To kun ga da yake ita Zainab ta koyi halin Khadija. Ku duba wani abu mamaki, ba fa musulmi ba ne a lokacin da aka kama shi, sai aka ce a aiko abin fansa. Lokacin da za a yi mata aure, na Khadija ta sai mata murjani, sai ta ciro murjanin ta nan naɗo, Allahu akbar, sai ta baya ta ce a fanshi mijin. Da aka kawo murjanin aka buɗe, Annabi ya gani, sai da ya hawaye, ya tuno Khadija. Sai ya ɗaga murjanin ya ce wa sahabbai, "To kun ga ta turo ita ma fanshi mijinta, in kun ga mu sake shi, to ina ga a sake." Suka ce, "Haba ya Rasulullah, duk abin da kace shi za a yi." Ya ce, "To a sake shi, a mai mata da murjaninta." Aka mai mata da murjaninta. Shi kuma jin wannan abin da ta yi masa, kawai shi ma sai ya faɗo addinin Musulunci, ya shigo addinin Musulunci. Da ta haifi ya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine asalin da ake ganin uba kaka yana yawan son jikoki. Annabi ya fara koya mana son jika, amma ba wasan jika ba, son jika daban, wasan jika daban. Kaji jika kaka yana cewa ya jika sa matarsa, wannan maguzanci ne. Yakka ce yayi kwata kwata wannan ya ce za a yi aure, a'a babu. Da yakka da jika ka duk matsayinsu ɗaya. Kaka kuskura ka ƙara cewa jika ka matarka. Wannan wasan maguzanci ne, a daina shi. Amma ƙaunar kaka ga jikoki, wannan yana da asali. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya sa a ɗauko masa Umama ɗin nan, yar Zainab, sai ya ɗauko ta ya taho da ita masallaci. In ya zo sai ya riƙe ta haka, sai ya kabbara Allahu akbar, sai ya riƙe ta yana sallah. In zai ruku'u sai ya aje ta, sai ta ci gaba da wasanta. Sai ya yi ruku'u ya ɗago, ya yi sujjada ya ɗago, in zai miƙe sai ya ɗauke ta, sai ya sake riƙe ta. Sahabbai suka ce, "Kai, Annabi akwai son yara, akwai son yara." Wata rana fa yana huɗu ba, Hassan da Husaini suka fito, yana "Ayyuhan nas, ya ku mutane," yana hango Hassan da Husaini, ce, "Ku tsaya mutane." Sai sauka da kan mumbari, ya je ɗauko Hassan, ya ɗauko Husaini, ya zo ya zauna akan mumbari ya tsora su. Sai ya ce, "Almalu wal banuna zinatul, inna ma amwalukum wa auladukum fitna." Yace, "Kun ga 'ya'yana ne suka fito, amma wallahi kasa haƙuri na yana muku huɗu ba, sai da na dakatar da huɗu ba na je na ɗauke su sannan na ji daɗi." Wata ran kuma yayi sujjada, sai Hassan ya ce wa Husaini, "Zo mu hau." Sai suka hau bayansa kawai suna doki. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai zaman sa a sujjada, aka daɗe, aka daɗe, aka daɗe ba dago ba. So wani sahabi ya dago kai ga wani yake faruwa ne, limamin ya daɗe haka? Sai ga Hassan da Husaini ne a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma sai koma sujjada. Bayan an gama sallah sai Annabi ya ce, "Kaku ga mun daɗe da za a sujjada, ‘'ya'yana ne Hassan da Husaini suka hau bayana, da ni ko ba na son in miƙe kar su faɗi, shi sa na yi haƙuri sai da suka gama wasansu suka sauka dan kansu sannan na ɗago daga sujjada." Wata ran kuma wata mata ta zo da ɗanta masallaci, ana sallah, sai ɗan ya ta kuka. Kun san uwa ana ɗanta yana kuka a cikin damuwa take.
Sai Annabi ya takaita sallah alaihi salatu wassalam. Bayan an takaita, sai yake cewa sahabbai, da zuna so in tsawaita muku sallah, amma sai na ji wani jariri yana kuka, na san mahaifiyarsa tana cikin damuwa, sai na takaita don in sauƙaƙa mata. Allahu akbar. Ta kun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ƴaƴan Khadija da jikokin Khadija duka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son su saboda uwarsu mutuniyar arziki ce, ta zauna da shi zaman amana, zaman gaskiya, zaman ko ina aje da ni, in ma wuta za ake takawa na yadda mu tafi mu taka tare. To haka ake son mace ta zamo da irin wannan halin. Kin auri mijinki, kina so ki zauna da shi a kowane hali, a kowane yanayi, ki riƙe Allah. Sannan darasi na biyu daga rayuwa na kai shine imani da Allah. In kai imani da Allah, ba abin da Allah ba zai maka ba. Nana Khadija ta yi imani, imaninta ya amfane ta, don gashi har Allah ya aiko yana gaishe ta tare da katafariyar bishara cewa gidan da za a bata aljanna a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, can Firdausi, Firdausin ma ta ƙarshe, unguwar su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, anan Khadija take. Ga imani yayi amfani. Sannan haƙuri yayi amfani. Yadda aka yi haƙurin nan, aka shiga da ita cikin wahala, aka shiga kunci, sannan ta ɗauko dukiyarta gaba ɗaya ta ce wa manzo Allah, gashi a hannunka, duk abin da ka za a yi na arziki ka yi da ita, ni bata dame ni ba. In sai ka ga mace akan kuɗin gishiri suna faɗa da mijinta. Wani ya ce, ni babban abin da yake haɗa ni da matata shine ita muguwar matsoliya ce akan harkar kuɗi. Tana da kirki, amma in ta cika maka ₦5 sai ta tuna ma, mai gida kafa ka manta a wancan watan da ya wuce na cika kaza, na saka kaza. Ce wai ba tare muka ci ba. Da akwai muguwar marociya. To in kika zama muguwar maromaciya, to biki imani irin nana na Khadija ba. Sannan imanin ki kika hada shi da zuwa gidan bokaye da gidan yan tsubbu da masu kulumboto, kika hada shi da al'adu, to biki imani irin na Khadija ba. Imani safi wanda ba shirka, babu wato kulumboto, babu camfe-camfe, babu, sai addu'a, sai karatun Ƙur'ani, sai karatun hadisi da fiƙihu, sai azkar na sabahi wal masa. To wannan shine imani irin na Khadija. Sannan haƙuri da juriya da rufawa miji asiri da binsa a kowane hali. Don haka muna neman mata masu hali irin na Khadija da kuma maza masu hali irin na manzon Allah. Don ba a samu biyun ba, wata za ta sadaukar ta bi mijin, shi kuma ya ta wulaƙanta ta. Da wasu matan suna cewa wani mazan ne in ka sakan musu, kai imani da Allah ka bi su, sai su ga kamar ma baka da kima ko baka da wata daraja. Shi yasa muke jan aji, mu ja waye, mu ja kafa, mu ja hannu, mu ja waye, mu ja a jajja jajja. Wani jan kuma kika ja da yawa tsinkewa yake yi. In kika fiye ja da yawa sai ya tsinke. Wasu kuma za ka fiye shigo musu da yawa, su kuma su ga kamar baki da daraja. Yasa wani ko ruwa kace a ɗebo, sai an yi kusan minti 15 ba a kama ba. Wai dai a nuna maka ruwan ma fa ba sai an ga dama za a kawo, sai ka kishirwa ta ga mutum ya kasa na a kawo, wai dai a ja maka aji. To wani mai fushi ne shi kuma nan zai ga wannan ajin bari ya tsinka shi, sai je ɗebo ruwansa ya sha da kansa, ba shi kenan ba. To kun ga halin na Khadija kenan. Kuma abu na biyar, duk wacce ta zama ta kirki, Allah yana wa bayanta albarka. Duk wacce ta zama ta kirki, wallahi zai ki ga 'ya'yanki ba za su lalace ba. Karatun Qur'anin da kike yi da azkar da kike yi da bin mijinki da yin addu'a wa 'ya'yanki, to sai tasiri ya naso a cikin jininki, ya bi 'ya'yanki, ya bi zuriyarki. Kike ga ko ba nan 'ya'yanki maza da mata sun zama masu albarka. So da ka tsine wa 'ya'ya da la'antarsu da yi musu baki. Wasu iyayen suna da zafin magana. In ɗanki ya fiye kuka, duk mai kuka malami ne, mai ƙiriniya injiniya ne. Allah kawai ki bar shi ta buge bugensa a tsakar gida. Kure masa da yake rayuwar na Khadija ba tsawo ta yi sosai ba, ba ta yi tsawo ba ne saboda Nana Khadija ta wato rasu tun kafin a hijira, lokacin ba a ruwaitan hadisai da yawa, ba ta shigo Madina ba. To shi yasa sai ya zama a rayuwarta ba ta zama mai tsawo ba, amma kuma akwai su koyi hali irin na Nana Khadija domin a gina gida mai albarka A gina gida mai alkhairi, kuma a gina wato aure akan soyayya da fahimtar juna da girmama juna da bawa juna haƙƙin auratayya, kuma a rayu a duniya tare, kuma a tafi aljanna ma tare. To nan za mu tsaya saboda tambayoyi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure, Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka da alkhairi. Wa'annan kalmomi da muka saurara masu tsada da jan hankali da fata da ma a sami masu ima a wancan lokacin ta ce manzo Allah ya faɗi wannan. Wai a yanzu kuma ba waɗansu abubuwan da mazan suke ya mafi na mata.
Za ki ci adonki, ba mai hana ki, ki ci ado, ki ci kwalliya ki a cikin gidanki ke da mijinki. Kwalliyar dama ai ba kowa ake yi wa ba, amma idan mace za ta fita ta yi kwalliya, za ta fita ta bayyana tsiraici, ta fesa turare, tana tafiya tana rangwada, la yadkhulna aljanna wa la yajiduna rihaha wa inna rihaha la yujidu min masirati kaza wa kaza. Cewa mace in za ta fita ta yi kwalliya, ta ci ado, ta bayyana tsiraici, in ta fita to kowa idansa yana kanta. To kun ga ashe wannan yana cikin abin da ke jawo fitina. Sannan haihuwar da ake yi a duniya, an fi haihuwar mata yanzu. In kuka duba, an fi haihuwar mata. Da za a ƙirga mutanen garin nan maza da mata, za ku ga mata sun fi yawa. Haka ko ina ma. To ita kuma mace 'yar gata ce. Gatanta shine babanta in tana ƙarama, gatanta shine mijinta in ta yi aure, gatanta su ne 'ya'yanta idan ta tsufa. To da zara an samu uba mai sakaci, sai a samu 'ya mara tarbiyya. Da an samu miji mara kula, sai a samu mata aure mara kamun kai. Da an samu 'ya'ya marasa biyayya, sai a samu uwa tozartacciya. To dama waɗannan ukun su suke tozarta mace, ko babanta, ko mijinta, ko ɗanta. To kuma uwa mata su suke gina uban, suke gina mijin, suke gina ɗan. Don kuka kula yanzu, abin da ya fi damun mata ba wai su haifi 'ya'ya su zauna a gida su yi musu tarbiyya ba. Hankalin mata yanzu ya fita waje. Aikinsu na su gina malamai, su gina shugabanni. Duk wannan kukan da muke na ran shugabanni na gari, duk laifinku ne. Duk wannan kukan da muke yi na rashin shugabanni da malamai da 'yan kasuwa masu tausayi, duk laifin mata da domin mata su suke gina malamai, su suke gina shugabannin, su suke gina kowa. Su ne masu tarbiyya. In ba su tarbiyya mai kyau ba, ba za a samu gwamna da shugaban ƙasa da 'yan majalisa da sanatoci na gari ba, tunda uwa ta tafi aiki, uwa ta tafi kasuwanci, uwa ta yi baccinta, uwa ta yi watsi da yara. Sai su taso masu haɗama, masu babakere, masu cin zali. Duk uwa take tsawatan mana muna yara kan mu ci zali, saboda kan mu zama shugabanni masu cin zali, kan mu rowa, kan mu faɗa. Taman za ku ga ko mace karatu ta yi, hamminta ta kama aiki. In kuɗi ta samu, ta tafi Dubai ko ta tafi India ko ta tafi China ta je ta siyo kaya. Ko kuma wata ma gaba ɗaya, jiya da ta bugo min waya ma, gaba ɗaya ma wai auren ya mutu, kawai sai ta zubar da 'ya'yan, kawai sai ta tafi Saudiya, wai ta tafi wai aiki gidan Larabawa. Ku duba wata musifa, da mijinki da darajarki ki je Laraba suna zagin ubanki, kina musu wanke-wanke wai saboda ki samo kuɗi. Wata ma yanzu take gaya min, take cewa ƙawarta ma a gidan Laraban aka yi mata fyaɗe, kuma suka kuma cinye kuɗinta, kuɗin da take tara suka cinye, kuma aka kore ta, aka ce ta je ta gaya askar, za a gaya askar a kama ta, ta yi sata a gidan. Kin kika wulaƙanta kanki, ki tafi kina wa Balarabe wanke wanke, sai ya ci abinci ya wurgo kwano ki wanke, wai saboda ki samu kuɗi. Nan kuma ta zubar da 'ya'yanta guda biyar da mijinta. Wata tace wata siyar da kayan ɗakinta ta yi mata aiki, ma'ana ta cika mata kuɗi ta je wata nemi kuɗi a gidan Laraba. Don sun je sun ɓata da matar da ta kai ta, Sai ta ce wai ta kai ta a miliyan 2, kuma wai sai ta bata miliyan 4. Duk aikin da ta yi sai wacan ta karɓe, duk aikin da ta yi sai wacan ta karɓe, wai sai ta biya ta. Yanzu ta wajen shekara 5 tana biyan waccan matar, kuma yanzu ita ta gaji, tana son ta dawo gida, kuma za ta dawo ba ta ma da ko abin da za ta dawo da shi. Waccan matar muguwa ta karɓe kuɗin, kuma ta kai ta gidan Laraba, tun safe za ta je ta aiki ta wuni, ga ba mutunci. To kun ga wannan yana cikin abin da yake jawo mata matsala. Wato shi yasa dan an samu mata a yawa, kai abin da zaki fata Allah ya sa babu ke. Allah ya sa in kika ji an ce akwai mata da yawa a cikin wuta, matan ne suke aikin wuta. Ko ba iya matan wai garinku ba ne ko unguwarku ko a'a, duk duniya fa ake magana. Ki duba ƙasashen Turai, tuni aka yi watsi da ɗan kwali, aka yi watsi da zani, ɗan kamfai fa ake sawa ake yawo da shi. Dan an ce mata suna wuta, kina nufin iya na ƙauyen ku masu sa hijabi, masu zuwa Islamiyya? Ai ku yan aljanna ne. A kina sa hijabi har da niqabi, kina zuwa Islamiyya, kina bin mijinki, kina renon ƴaƴanki, kina kamsu salawati, aka ki sa kanki a cikin mata da yawa a wuta. Masu yawan suna can a wajen ƙasashen can da ba sa sa hijabi, ba su da imani, masu zuwa gidan bokayen nan duk suna cikin yan wutar. Masu camfe-camfen na wanda ba sa sallah, masu kashe kishiya, masu haukata ɗan kishiya, masu asiri su raba miji da matarsa, ai su ne yan wutan. In dai ba kya cikin su kawai shikenan. Kawai kina ciki ko ba kya ciki shine bayani, amma batun yawa kam akwai. Sai dai da ke ko babu, za a danna da ke ko ba za a danna wuta da ke ba. In kika yi aikin wuta kina ciki, in biki aikin wuta ba Allah ya taimake ki. Fatan mu Allah ya sa babu ku babu mu gaba ɗaya. Yawwa.
Amma mai tambaya ta gaba ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Bayan ta yi fatan alkhairi sai ta ce, "Malam, da Allah ina so a ɗan ja hankalin iyaye. Waɗansu iyayen idan 'ya'yansu samari suka ce za su auri bazawara, sai iyayen wannan su shiga sa." Wannan takardar, malam, har rubuta ta kusan guda uku ko guda huɗu.
Gaskiya wannan abin yana faruwa da yawa, yana faruwa da yawa, ko ba iya Taura ba ko Jigawa ba, ko ina sai an samu wannan jan dagar. Kun sa abin da ya sa uwa take haka? Sai ta ga kamar an cuci ɗanta. Ya za a yi ɗanta bai taɓa aure ba, ita kuma wannan bazawara ta yi aure har ta haihu ma wata ma uku ko huɗu ko biyar, kuma ta zo ta aure mata ɗa. Sai ta ga cewa kamar an cuci ɗan. Kuma kun sani ziga wasu matan suke wa uwar, a ce, "Allah sarki, ashe wani bazawara zai aura." Ita kuma sai ta ji wani abu ya turnike ta a zuciya. Ita kuma sai ta ji wani abu ya turnike ta a zuciya. Ta ji wani abu ya turnike ta a zuciya cewa an ce ɗanta zai auri bazawara. To ba laifi ba ne, ba kuma saɓan Allah ba ne, ba kuma ya saɓa musulunci ba ne mutum ya auri bazawara. Sai dai abin da aka fi so, saurayi ya auri budurwa, an fi son haka, amma ba a hana shi auri bazawara ba in sun fahimci juna. Wasu kuma 'ya'yan gani suke yi bazawara tana da wayo, ita kuma uwa tana ga ta gama cin wahalar ɗa, ya fara aiki, ya fara samun kuɗi. In ya aure bazawara, karɓe kuɗin za ta dinga, ba za ta bari ya kai wa babarsa ba. Na'am, yawwa, ana samun haka. So da aka sai uwa ta ga cewa to yanzu ita sai da ta gama shan wahala bazawara ta karɓe yan kuɗin da ya tara shi, ita tana da wayo da za ta karɓa ɗan. Saboda haka sai uwa ta ɗauki ta bazama cewa ba ta yadda ba. Wata ko bazawarar ita take jawowa a ƙi yadda da ita. An aka duba abin da ya koro ta daga gidan mijin, cewa dama rashin kirki ce wancan mijin ya koro ta, kuma rashin kirkin yana nan. Sai uwa ta dinga ganin wancan rashin kirkin nata ta sa mijinta ya koro ta, to fa yana nan tare da ita, za ta zo da shi kuma ta zauna da ɗanta da wannan rashin kirkin. Saboda haka sai uwa ta dage. Amma in dai an tabbatar bazawarar nan ta kirki ce, kuma shi ma yaron an tabbatar na kirki ne, kuma yana da iliminsa, yana da wayewarsa, babu laifi, ba kuma bai dace da shari'a ba a hana shi ya aure ta.
Na Wannan mai tambayar na cewa, malam, ni ce nake sai da atamfa 1,100, amma ba kuɗi ake ba nake sayarwa, bashi nake bayarwa. Amma shi wanda nake ba bashin zai ci sai da ita ₦1,000. To wai yaya wannan cinikin? Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, wata da ta yi rubutu tambaya makamanciyarta, ita kuma za ta ba da bashin, amma sai ta ba wani kuɗi a gefe, sai ya siye daga hannun waɗanda ta ba wa bashi.
Wannan shi ake kira bai'ul ina. Bai'ul ina, dama matar ba a tamfar take so ba, kuɗin take so. Ke ko mai ki bata kuɗin, kin san kin bata kuɗi ta da miki da kuɗi akwai riba. Sai ki ce ga atamfa na siyan miki 1,100. Sai ta karɓa, tunda ta karɓa ba atamfa take so ba, 1,000 take so, sai kuma ki zagaya ki ce siyan min 800, ko ki tura wani ya siya a hannunta 800. Yanzu kin siyan mata da atamfa 1,100, kuma ke ko wakilinki ya siya 800. Yanzu kin ga kun ba ta 800, za ta dawo muku da 1,100. Kawai wayo aka yi, aka ratsa da wata dabara, amma dai wannan abin aka yi, wannan abin da Allah ya hana ne aka yi, amma cikin dabara. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Iza tabaya'atum bil'ina wa akhadhtum bi aznabil baq wa raditum biz-zar wa taraktum al-jihad fi sabilillah, sallata Allahu alaikum dhullan la yanza'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum." Annabi alaihi salatu wassalam ya ce idan kuna irin wannan cinikin, Allah zai saukar da musifa akan ku. Amma idan wato ba ke zaki siya ba, ya halatta kina da wannan handset din, wata ta zo ta siya, ki ce mata in kuɗi hannu zaki siya 5,000, idan bashi ne 7,000. Ya halatta wannan. Sai ta siya 5,000 ɗin ta baki kuɗi yanzu, ko ta siya 7,000 ta dinga baki a hankali zuwa wata ɗaya ko wata 2. Amma in ta zo kuɗi take so, kika ce gaskiya ni ba zan baki kuɗi ba, amma ga handset. Nawa kika siyan mu handset? 7,000. Ta karɓa, kuma ki ce to yanzu ke da me kike so ma? Kika ce kuɗi. To ni siyan min. Yanzu kika siyan mata 7,000, kuma sai ki nemi ta siyan miki 5,000, sai ki bata biyar, ita kuma ta kawo miki bakwai. To wannan gashi sigar ciniki aka yi, amma kuma cuta ce, kuma Annabi ya la'anci mai yin haka. Na'am.
Na malam, wannan mai tambayar ta ce ita addu'a ce da farko, Allah ya saka malam da alkhairi. Ta ce na gode, na gode, na gode wa malam da yawa nasiha. Wannan mai wannan takardar ke. To sai kuma mai takardar gaba ta ce, malam, menene hukuncin matar da ba ta son a yi mata nasiha? Ita duk lokacin da za a yi mata nasiha, in dai nasiha ce, ce ba ta buƙata.
Ba to ba nasiha mutane suke ƙi ba, hanyar nasiha. Ko ni akwai nasiha da za ka yi mance ba na so, don wani abin tozarci ne. Ka zo mutum a gabansa a cikin jama'a ka tozarta shi, ka ce ka masa nasiha, ba a wannan ko dole ya fushi ya ce ba zai karɓa ba. Amma da gefe kika ja ta ke da ita, wallahi za ta karɓa. Ku koma gefe, zo yar uwata, kina ji kamar kaza da kika yi akwai kuskure, kuma a fahimta ta ko ni ne ban gane ba, wallahi za ta karɓa. Amma a cikin jama'a, cikin kawa, ke zo ki ji tozartacciya, zo jahila, zo mara ilimi, zan miki nasiha, ni ce malama mai hadisi. Sai ta ce ke da ke hada hadisin naki, ta ɗauko wata mai zafi ta nana miki. To kin ga ke kika jawo. So da haka akwai nasiha, akwai ta'ayir. Ta'ayir tozarta mutum a cikin jama'a ba nasiha ba ne. Nasiha shine ka gaya mutum gaskiya ta hanyoyin hikima da azanci, kuma kai da shi a gefe. Wannan shine nasiha. Wataƙila hanyar da ake mata nasiha ce ba ta gamsuwa, amma na tabbatar musulmi ka ja shi gefe ka gaya masa Allah, zuciyarsa za ta yi sanyi cikin hikima.
Na mai wannan takardar na cewa, malam, mai hukuncin wanda ya canza kayansa da kayan maraya, amma da yardar manyan shi wannan maraya, sai suka musanye?
To za a duba musanyan. Ai musanya ɗayan uku ne. In na marayan ya fi, an cuci maraya. Idan naki ya fi, Kin kyautata wa maraya ko? Idan kansu ɗaya, to ba cuta ba cutarwa. Daka abin da aka musanyan za a duba, shin musanyan amfanan marayan zai yi ko cutarsa zai yi? Idan marayan zai amfana da musanyan, to kinga kin kyautata maraya, kin bashi ƙarami, kin bashi babba, kin karɓi ƙarami, ko kin bashi original, kin karɓi ɗan jabu, ko kin bashi mai tsada, kin karɓi mai arha. Kin ga a nan kyautata maraya kika yi. Amma lokacin da ya zama nakin shine mai arha, na maraya ne mai tsada, ko nakin jabu ne, na maraya shine original, ko na maraya shine babba, naki ƙarami, ko nasa ne ake yayi, naki ba a yayi, kin ga a nan kin cuci maraya. So da haka sai an zo an kiyasta in za ku yi musanya a nan da maraya, ba musanya za a yi ba, ciniki za a yi, sai ya zama kin siye shi akan farashin da kowa ya san baki cuce shi ba. Na'am.
Na mai wannan tambayar na cewa, malam, dan Allah muna so a gaya mana addu'ar da za a yi domin warware sihiri a jikin wanda aka yi wa.
Sihiri, na taɓa yin lacca akan alamomin sihiri da kuma hanyoyin da ake warware shi. Alamomin guda tara ne. Ga wannan lacca ce babba da na shina ma kanta ne muku, amma dai almuhim, wacce ta ji alamomin sihiri suna da yawa, kuma sihirin ma akwai buƙatar da ke sa a sihiri. Wani sihirin na araba ki da mijinki ne, wani sihirin na sa baƙin jini ne, wani sihirin na haukatarwa ne, wani sihirin na kisa ne, wani sihirin na sa kyama ne, wani ma sihirin an miki wari zaki dinga yi, da jaba ake yin sa. Akwai wanda ake haɗawa a je a binne jaba a cikin juji, to sai mace ta dinga warin jaban nan. Akwai kuma wanda za a yi mata nazif ne, shi kuma zini ne zai dinga zuba. Akwai wanda za a yi mata kuma duk wanda ta gani su ce ba ta so. Akwai wanda za a yi mata a hana ta aure, duk wanda ya zo sai ta ce ita gaskiya ba ta shirya ba, kowa ya zo sai ta kore shi. Akwai wanda ake kuma a hana mace zaman aure. Wato mai sihiri ba shi da imani. Rannan na ga an nuna hoton kadangare, an tsirawa kadangaren nan allura, wato ban san adadinta ba. Duk an a kadangare da ransa an tsitsira masa allura. Kai daga gani ka san mai yin mugu ne, wanda ya sa a yin ma mugu ne. Akwai kuma wanda na ga ya kama bakin akuya da zare da allura yana ɗinkewa, yana ɗinke baki, ya zuba mata lau, yana ɗinke bakinta da ranta, yana ɗinke mata baki da zare da allura. Kai, ɗan adam mugu ne. Abinda zaki maganin sihiri da shi abu huɗu ne. Na farko, tauhidi. Ki tsaya akan cewa ba mai bayarwa, ba mai hanawa, ba mai kashewa, ba mai rayawa sai Allah. Ma asabaka lam yakul li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakul li yusibaka. Sannan na biyu, ki dinga yawan azkarus sabahi wal masa. Hisnul Muslim ɗin nan ku riƙe shi da kyau. Azkar ɗin nan na kwanciya, kar ki dinga manta su. Ki yi wa kanki, ki wa 'ya'yanki, kuma ki tuna mijinki yayi. In ma mijinki bai ba, to ki masa. Allah na sha ji da daddaren ji ana mun ana shafa mun. Mata masu imani kenan, ba su bari so in na faɗi ba gidan ya faɗi ba. In ban yi ba sai in ji tututu an karanta Falaki da Nasi an shafa min ta. Yauwa, Allah muku albarka. To kin ga in kika ga mijinki bai ba, ya dawo a gajiye, to karanta masa qul huwallahu da Falaki da Nasi ki tofa masa. Don aka jefe ki ba a same ki ba, aka jefi mijinki ai an jefe ki. In aka jefi ƴaƴanki an jefe ki. To ki wa kanki kadai zikiri, biki wa ƴaƴanki da mijinki ba, akwai matsala. Ko ki tunatar da shi ko ki masa da ƴaƴanki. Kun ji biyu? Na uku, kakke ma ki wa wani. Domin duk mutumin da yake da kyakkyawar zuciya, Allah baya bari a cuce shi. Amma kana nufin ka wa wani, to kai ma an maka zai kama ka. Sannan ki kula da sallolin farilla da azikirori da ake yi na cikin sallan farilla da zikirin safa da yamma. Ki riƙe waɗannan da kuma sadakoki, maganin musifa. Wannan kafin a yi miki sihirin kenan. In kuma an miki kin ji alamarsa, akwai hanyoyi guda biyu da malamai suka faɗa na tajariba. Na ɗaya, a samu ruwan Zamzam, sai a karanta Fatiha da Ayatul Kursiyu da Amanar Rasulu da Ƙulhuwallahu da Falaki da Nasi a kan ruwan, sai a dinga sha. Ki dinga shan ruwan.
Akwai kuma wanda sai ka samo ganyen magarya ɗanye guda bakwai, a wanke shi, a dandaka, a zuba a cikin ruwan, a girgiza, a dinga sha har tsawon kwana 7. Ki sha da safe, ki sha da yamma. In kuma kika sha, ki shashafe jikinki. Wannan Sheikh Ibn Baz a cikin Tuhfatul Akhyar, babban malamin tauhidi ne na ƙasar Saudiya, ya ce wannan mujarrab ne, in an yi shi Allah yana ba da nasara. Amma ba dole kowa ya kuma ya samu nasara ba, amma dai in an yi Allah yana ba da sauƙi. In kin yi sau ɗaya kika ga bai ba, ki sake maimaitawa, kuma ki saki zuciyarki cewa Allah zai taimaka miki da wannan sababin da kika yi riko da shi ya kore miki wancan sihirin da aka yi miki. Akwai kuma wacce sai an mata ruƙa, an yi tofe-tofe. To a nan ne tofe-tofen kuma ake samun matsala in ba a samu mijinki ya miki kawai. Eh, mijinki ya miki shine asalin ruƙa. Mijinki ya iya waɗannan ayoyin ya dinga tofa miki, saboda ruƙa sai an nemi tattaɓa jikin mace. Da kin ga kuma wani ƙato ya zo yana taɓa ki yana miki ruƙa, ha? Yanzu wani ya ɗora hannu akan mace, ya ɗora hannu akan ƙirjinta, yana cewa ukhruj aduwwallah, ce kai tsaya. Mijin ya ce tsaya, sakan min mata, kai ne aduwwullahi da ka taɓa min mata. Ka ce wani wai kawo aljani kake kora, ni ban ga aljani ba, kai na gani ka taɓa min kan mata, ka taɓa mata ƙirji. Da kin ga wani mai ruƙar baya yin ruƙar ta shari'a, an mai da abin business, ana amfani da rashin lafiyar mata ana cutar su. Ruƙa fi kulli baitin raƙin. Wani ya yi littafi. To, a kowane gida akwai mai yin tofi. Abinda ake nufi, wannan littafi na addu'o'i da tofin nan, kowa ya zama yana da shi a gidansa. Kin iya ruƙa, addu'a ce. Mijinki ya iya, addu'a ce. In kin kamu, ya miki. In ya kamu, ki masa. Ba sai an tafi wajen wani malami mai kamfanin ruƙa yana karɓe muku kuɗi, yana sai da kaya. Wani ma sun zama, wasu sun zama kamar ma bokayen su ma. Na'am.
Mai wannan tambayar take cewa, malam, tana fama da yawan damuwa da ɓacin rai da ciwon kai. To ta saurari wa'azin malam ya ba da addu'ar ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. To tana yi, to amma duk da haka ne takan ci gurin lokaci zuwa lokaci, to take neman malam ya ba ta shawara.
Kina ji, ba fa a warkewa gaba ɗaya. Ba wani mutum da zai ce ba shi da matsala ko ɗaya. In wannan ya warke, sai Allah ya kawo maka wancan. Jarabawa duniya ce. Ba wata addu'a da za ka yi ta ƙwaya ɗaya ka ji silim salin alin, baka da kowane irin ciwo, baka da kowace irin larura. Abin da ake so, larurar da za ta hana ka jin daɗin rayuwa ko larurar da za ta hana ka yin mu'amala ka ta yau da gobe. Amma kai ciwon kai, ka ɗan yi larura kwana 2 ka warke, wannan kowa ma yana yi ai. Komai addu'a ka sai Allah ya jarabce ka da wannan. Kuma abin da ake so, in kina addu'a, ki mai da wannan addu'ar ibada, ba wai kawai dan iya wannan larurar ta kau ba. Ni yanzu kullum ina yin addu'ar yayewar bakin ciki ko da ina cikin farin ciki, saboda na ajiye ta. An ce ka yi banki na addu'o'i, ko da ba ka da buƙata yanzu kai ta buƙatar, roƙon buƙatar. Ranar da buƙatar ta zo, ka cika akawun ɗinka da addu'o'i, sai ka ga sun maka amfani. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Kin ga wannan addu'a, wallahi aikin da take ba kaɗan ba ne. Ni dai ban taɓa ganin addu'ar da Allah yake yayo mutum bala'i da baƙin ciki ba irin wannan addu'ar. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ki ta wuridin wannan. Idan abu yayi tsanani kuma wani ne ya sa ki gaba, to sai ki koma hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ita kuma wannan addu'a tana bige maki. Wallahi kika ɗau wuridinta bayan kin yi shafi'i da wutiri, kafin ki kwanta ki tayi habbaci ya ɗauke ki, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kin san wannan addu'a ita Annabi Ibrahim fa lokacin da aka jefa shi a wuta, kafin ya kai wutar Allah ya ce ya naru kuni bardan Wa salaman ala Ibrahim. Kuma ita Annabi ya alayhi salatu wassalam lokacin da aka kawo masa hari Madina, allazina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Kuma laqad ja'akum, ƙarshen laqad ja'akum ay fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. So da haka hasbunallahu wa ni'mal wakil, idan mutum ya riƙe ta, makiyansa ba za su yi nasara a kansa ba.
Na mai wannan tambaya tana ce, assalamu alaikum malam, wasu sun ce auren matan Annabi sallallahu alaihi wasallama haramun ne, wai hakan ne ko ba haka ba ne?
A to ke kina ga ai Qur'ani ne ya faɗa, wala tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Lokacin da wasu habbai suka fara tunanin idan Annabi ya koma ga Allah wani zai auri Aisha, wani ya auri Maimuna, sai Allah ya ce sam, matansa ne a duniya, matansa ne a lahira. Ai shi yasa kuka ga ba su yi ta kaba ba, ba su yi ta kaba ba, saboda shi ta kaba shi yake ba mace dama ta yi aure bayan mijinta ya rasu. Su ko matan Annabi, tunda matansa ne a duniya da lahira, ba su yi ta kaba ba, sun ci gaba da zama. Wata mata shekara 50 bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana zaune kawai tana jiran wafatin ta tafi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ashe kenan wato matan Annabi ba za a aure su ba da nassin Alqur'ani. Kuma Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, to zaka auri babarka? Ai sai Allah ya ce babarku ce ma, shikenan magana ta kare.
Na mai wannan tambaya take cewa, assalamu alaikum malam, shekara nawa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayan rasuwar Ummuna Khadija kafin ya ƙara aure?
Shekara 3 ne, shekara 3 ne. Dan daidai zai hijira ne ya auri mata guda biyu. Akwai wata mata ana kiranta Khawlatu bintul Hakim. Wannan matar ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan Khadija ta rasu. Annabi bai tunanin aure ba da farko. Sai ta same ta ce, ya Rasulullah, gidanka ba kowa, ga yara, ina son in baka shawara kai aure. Yace, wa kike ganin zan aura? Tace akwai bazawara, akwai budurwa. Wace ce bazawarar? Tace a Saudatu bintu Zam'a, mijinta Sakran bin Amr ya rasu, kuma dama ita kaɗai ta yi imani a ƙabilarsu, yanzu ta koma gida wulaƙanta ta za su, ga kuma 'yar abokinka masoyinka Abubakar Siddiq. Can ka bani dama in je in isar musu. Tace, yace ya bata dama. Ita samu Zam'ata, tace, Zam'ata, ki farin ciki, Allah ya yi miki damuwarki, mijinki ya rasu, kina ta tunanin yadda zaki, to manzo Allah ne zai aure ki yanzu. Yadda ta je kuma ta samu Ummu Ruman, matar Sayyidina Abubakar, ta gaya mata cewa manzon Allah yana so zai aure yarku. Aka gaya Sayyidina Abubakar. To sai aka fara ɗaura auren ita Sauda. Daga nan sai aka ɗaura auren Aisha. Ita Aisha bata tare ba sai bayan hijira tukunna ta tare.
Na mai wannan tambayar na cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah malam, a yi wa 'yan uwan mata faɗakarwa akan irin shigar da suke yi wanda bata dace ba.
To ni dai nan ban ga shigar da bata dace ba aka raba kan, sai dai idan cuwa-cuwa aka yi mun. Amma ni yanzu an naje zan ba da shaida in ce matan garin Taura wato ba akwai shiga ta musulunci. Ni ban ga wacce ta yi tabarruje ba, duk nan shiga kuka yi ta musulunci. Saboda haka wannan da ta ce ai nasiha akan matan da ba sa shiga, gaskiya ba za mu yi wannan nasihar ba, sai dai mu yi nasiha ku ƙara riƙe wannan shigar taku da kyau. Ba sai za a islamiyya ko malam ya zo za a yi lacca ki ce ke ba ni hijabi na, yau masallaci za a, sai kuma rana ki ce yau biki za a, aje min hijabin nan, yau cashewa za a yi. Don haka kike yi, kin ga kin zama me sun ma'amanu sun makafaru. Amma in dai haka kuke, duk sanda za ku fita haka kuke yi, da ku ba ku da buƙata, sai dai a muku addu'a Allah ya dawamar da ku a haka, kuma ya sa muku albarka, yau ƴaƴanku albarka. Wanda suke da aure, Allah ya sa mazan su su riƙe su da amana, Allah ya sa su kula da su, su ma Allah ya sa su kula da maza. Wanda ba su yi aure ba, Allah ya ba su maza na ƙwarai. Waɗanda suke da matsala, Allah iyaye musu. Wanda suke shigan musulunci, Allah ya sa su ƙara. Wanda ba sa yi, Allah ya karkato da su su dinga yi. Kaji akar mutum.
Na to sai tambaya ta gaba, ita ma mai tambaya ta ce, malam, na ja hankalin iyaye da suke shiga tsakanin 'ya'ya da iyaye, wato matan da ke shiga tsakanin 'ya'ya da iyaye.
Kamar yaya?
To mace ɗan da ba nata ba a gida, sai ta ga yadda za ta shiga tsakanin
Ok, ta haɗa su da babansa. To dan Allah, wacce ta haka ta kyauta? Ɗan kishi yake ne, ko ta mutu ko ta fita, sai aka baki ajiyarsa. Da aka baki ajiyarsa, sai kullum sai ki ƙirƙiri laifi ki gaya wa babansa yayi don babansa ya ƙi shi. Wannan abin da ake yi ramin mugunta ne, kuma wallahi kanki zai fada. Ina gaya miki gaskiya. Akwai wata mata da ta zo min tana kuka, kuka sosai. Ta ce, "Malam, wani kuskure ne, duk sanda na tuna kuskuren sai ne ta kuka." Ta ce kishiyata ta rasu ta bai 'ya'ya guda biyu, da mace da namiji. Ni ma kuma zo na haifi guda uku. Kullum sai ne ta ƙirƙiro laifi ina haɗawa, ina gaya wa uban, in hana su abinci, in ki kai su makaranta, in tashi ‘ya'yana da wuri sai sun ci sun ƙoshi ake ba waɗancan ragowar. Kuma duk laifi sai in ce baban ya siya ta tsine musu, ya ta zagin su. Ta ce da Allah ya tashi ya nuna min shi Allah ne, waɗannan yaran da na kai su makarantar da ba a ilimi sosai, ni na kai nawa masu tsada, sai Allah ya sa kuma suka zama masu ƙwaƙwalwa, suka yi ilimi. Ta ce ni kuma nawa sai suka lalace. Ta ce yanzu abin mamaki malam, wannan yaron da na dinga wa mugunta shi ya kai ni Maka, shi ya kai ni umara. Wanda nake masa muguntan nan yanzu shi yake riƙe ni. In ma ya zo ya min abu, nawa 'ya'yan sun lalace, sai su zo su karɓi abin da ya min. Ta ce duk sanda na gan shi sai ne ta kuka akan sharrin da na yi masa, kuma ga abin da Allah ya mai da shi, amma yaron nan ya ƙi ya rama sharrin. Ni kuma na wanda na nuna musu gata, sai kuma bala'in da nake ɗora ma waɗancan sai Allah ya dawo da su kan ‘ya'yana. Na kukan na cuci wannan, Allah ya mai da shi wani abu, na kuka kuma na da na musu gata sun lalace, suna jawo min abin faɗa. Kuma abin takaici, daga cikin 'ya'yan nata akwai wacce har cikin shege ta aka zuba. Saboda wannan muguntar da kuke yi kanku kuke wa. In an baki, biki san abin da Allah ya ɓoye a jikin yaron nan ba, ko biki san dalilin da ya sa uwarsa ta mutu ko ta fita ba. Ki riƙe shi bake kika haife shi. In Allah ya masa albarka zai ga cewa yana da uwa biyu, wacce ta haife shi da wacce ta riƙe shi. Ko bai miki komai ba, kin fita a wajen Allah, kuma abin da kika yi din na Allah zai baki lada. Amma wannan abin da mata suke yi nasu cuci ɗan kishiya, ko su bata shi, ko su masa sihiri ma, ko su hana shi da mahaifinsa, ko su hana shi abinci, ko su ki kai shi makaranta, ko su ki dama an ce mai uwa a gindin murhu, tun shi da uwarsa ba ta nan yana cikin damuwa. To a kiyaye.
To alhamdulillah, sai tambaya ta ƙarshe ce, malam, a ja hankalin iyayen da suke wa 'ya'yansu kalami mara kyau, su laifi, ko ta ce shege, ko ta faɗa masa.
An yi wannan ai, sai dai a maimaita. A cikin karatun da na yi muku magana ai akan hatsarin zagin yaro da masa baki da la'antarsa da gaya masa munanan kalmomi kamar shege ko ɗan banza ko mara amfani ko lalatacce ko mara amfani ko ɗan banza, duk wasu kalmomi munana da ki maye gurbinsu da Allah ya maka albarka, Allah ya shirye ka. Duk irin abin da zai mummuna ki ce Allah ka shirye shi, Allah ya shirye ka, hadaka Allah. Idan kuwa yayi abin kirki ki dinga cewa Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka. In yi abin tsiya ki ce Allah ya shirye ka. Ki saba kanki da kalmomi biyun nan: Allah ya shirye ka, Allah ya ma albarka. In yi abin kirki, Allah ya ma albarka. In yi abin da ba na kirki ba, Allah ya shirye ka. Amma ku kiyaye Allah ya tsine ma, Allah ya la'ance ka, dan banza. Don kin ce shege, kin wa kanki kazafi kenan. A sai a je a miki bulala 80 ko a jefe ki, tunda kin ce wa ɗanki shege, ke kika haife shi kuma kin ce shege ne, ko kin ce dan banza, banza wato tana da ɗa kenan, ko kin ce dan iska ne, wato iska akan hanya ka tsince shi kenan, dan jefarwa ne, dan tsintuwa ne, shine dan iska. To ku kiyaye waɗannan lafuzan, ku dinga tashi da daddare ki addu'a, Allah ka wa ‘ya'yana aina akwai addu'a ma da na rubuta, tana na ana ta rabawa a asibiti wajen masu karɓar haihuwa, na addu'an da ya kamata ki tashi ƙarfe 3 ki wa ‘ya'yanki.
Littafin ya ƙare, da na zo muku da shi wata rana aka sake bugawa. Ina kuna da shi? Ai dogo ne, doguwar addu'a ce na yi, aka buga ɗan littafi. Wata baiwa Allah kuma sai ta mai da shi business, sai ta je layin yan haihuwa a asibiti ce, "To, na zo da addu'an Malam Daurawa, in an gama awon ciki to a zo a karɓi addu'a da za a wa yaro, a ɗan ba mu abin sadaka." Aka gaya min, nace ta kyauta, da ba dan ta buga ba ma wani ba zai sani ba. Sai mata su ta fansa, ta ce bara ce malam ya baya, ni kuma na rubuta na je na buga, gashi nan kaza kaza. Kowace ta fito daga asibiti ta karɓa ta je ta wa ɗanta, ta buga, akwai na Hausa, akwai na Larabci. Ki tashi da daddare, "Allah, ga ɗana, kai masa albarka, ka ɗaukaka shi, ka mutunta shi, ka raba shi da mugayen abokai, ka raba ta da mugayen ƙawaye. Allah, ka tsare min mutuncinta. Allah, in ta girma ka bata ilimi amfani, ka bata miji na ƙwarai. Allah, ka bata hikima irin wacce ka ba Annabi Dauda, ka ba shi ilimi irin wanda ka ba Annabi Ibrahim, ka ba shi fasaha irin wanda ka ba Annabi wani. Allah, ka tsare shi daga kaza. Allah, ka tsare shi kaza." Ki ta addu'o'i kullum ki dinga yi. Saboda kun ga annabawa ma suna yayin sa addu'a, "Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba." Kuma mu'mini suna "Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyati wa janubni wa baniya an na'budu al asnam." Ga Annabi Ibrahim yana addu'a, "Allah, ka tsare ni da 'ya'yana kan bauta wa gunki. Allah, ka samu zama masu tsare ni da 'ya'yana. Allah, ka ban zuriya ɗayyiba. Allah ka ce na shiga uku na lalace." Ina kika shiga uku kika lalace ke kuwa kina musulma? Shiga uku fa ba ƙaramin musifa bace, kuma shiga ukun har da lalacewa. Ki shiga ɗaya mana to, maimakon uku gaba ɗaya. Ƙara ki ce, "Oh, na shiga ɗaya." In abu ya yi tsanani ki ce na shiga biyu. In abu ya ki ce na shiga uku. Amma ukun gaba ɗaya kuma har da lalacewa. Wallahi biki shiga uku ba, biki lalace ba. Kina da imaninki da manzon Allah, kina bin mijinki, kina bin mahaifinki, kina da kirkinki, biki lalace ba. Saboda ku daina wa kanku mummuna addu'a, sannan ku daina wa ƴaƴanku mummuna addu'a, ku daina wa abin da kuka mallaka na kaya addu'a mummuna, domin kar ku dace da lokacin da Allah yake amsa addu'a la'ana ta haukan ƴaƴanku. Na'am.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Malam a wannan lokaci ya isar mana da saƙon Allah da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu malam ya sauke nasa haƙƙin, sauran mu ya rage mana kuma mu ɗauka mu yi aiki da shi. Allah ya saka malam da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya mai da malam gida lafiya. Allah ya albarkaci zuriyarsa. Wannan ƙoƙari da ake na yawo lungu da saƙo, rani da damuna, ana shiga lungu-lungu ana karantar da mutane addinin Musulunci, Ubangiji Ta'ala ya cika lada. Allah Maɗaukakin sarki ya cire rabon shekan daga cikin alkhairin da ake karantawa. A yanzu zan miƙa abin magana insha Allah ta'ala zuwa ga babban malaminmu kuma babban limamin wannan masallaci domin gabatar da